Alaikum warahmatullah 'yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da sake tare da ku a cikin wannan sabon bidiyo. So a yau za mu yi bidiyo ne akan yadda za ka iya tura Access Network daga Access ɗin da muke mining na app zuwa wallet kenan, SafePal wallet, yadda za ka tura shi kuma successfully zai sauka insha Allah. Kamar yadda kuke ga, muna da kusan 6.8 kenan, wanda ana wajen kuka ga idan ya kai 5 million za a yi halving ɗinsa, za a rage abin da ake samu kenan. Ina fatan kuna yin wannan update ɗin, sannan kuma ku zama active a koda yaushe, kuna shiga kuna yin claiming duk bayan 24 hour, ya danganta da abin da kuke samu. So idan baka fara shi ba, zan ajiye maka link ɗin shi a description ɗin bidiyo domin ka fara. Idan kuma ka riga ka fara, so ka mai da hankali a kai. Sannan kuma a wannan bidiyo zan nuna muku da za ku buɗe wallet domin ku tura wannan Access Network idan kun tara shi kenan. Kamar da ni alƙawari zan kawo muku bidiyo a baya, to wannan bidiyo shine zan yi muku insha Allah. Zan nuna muku yadda za ku buɗe Selfa wallet, da yadda za ku kunna wannan network ɗin na Access, da yadda za ku tura shi a cikin wannan bidiyo insha Allah. Ku bi mu a cikin wannan bidiyo. Ina roƙonka, idan wannan ne farkon zuwan ka, ka daure ka yi subscribe ɗin wannan channel. Idan kuma ka yi subscribe, ka yi mana sharing, ka yi like ɗin wannan bidiyo domin uwa su amfana. Mu je zuwa a cikin bidiyon. So da farko za ka shiga Google Play Store ne idan kana amfani da Android, idan kuma Apple ce za ka shiga a cikin Play Store, za ka shiga cikin App Store domin ka sauke Selfa Wallet. Kamar da kuke gani, yanzu zan rubuta sunanta ku gani. Kamar da kuke, okay. Kamar da kuke gani, ga ta nan, ita ce Sefa Wallet, ga ta nan. Za mu yi updating ɗinta yanzu, kuma muna da ita, sai ka sauke ta. Idan ka sauke ta shine za ka je ka yi register ɗinta. Idan kuma kana da wani wallet kenan da ka taɓa amfani da shi, za ka iya ɗaukar private key ɗinsa domin ka je ka yi cikin sauƙi ba tare da ka sha ma wahala a wajen register ɗinta ba. Idan kuma baka da shi, so mu za mu yi amfani da wani private key ne na wata wallet domin mu kunna shi kawai direct zai wuce da mu ba tare da mun tsaya ƙirƙirar wata wallet ba kenan. Idan baka da wallet wadda ka yi amfani da wadda za ka ɗauka private key ɗinta ka je ka yi posting ɗinsa domin login, so za ka je a cikin YouTube ne ka rubuta yadda ake buɗe Selfa wallet. In ya so idan ka buɗe ta, sai ka zo ka kalli wannan bidiyon domin ka ga yadda ake turawa a cikin ta kenan, yadda za a mu tura Access yanzu a cikin ta. Bara mu jira wannan update ɗin ya ƙare. So kamar da kuke gani, bayan ta ƙare updating za ka zo ka danna open ɗin nan. Bayan ka sauke ta, ka shiga daga cikin ta kenan. So mu a yanzu mun riga mun kwafo wannan private key ɗin da muke so mu yi amfani da shi wajen buɗe ta. To idan ka zo nan, idan kana so za ka buɗe da wani private key na wata wallet ne, za ka danna zaɓin tsakiya nan. Idan kuma kana son za ka yi creating sabuwa ne, sai ka danna creating new wallet kenan. So mu za mu buɗe ne da wani private key, sai mu danna akan wannan. Sai ka zo ka saka password ɗin da kake so ka yi amfani da shi kenan wajen buɗe ta. Sai mu saka password. Yawa, sai ka saka temporary idan kana buƙata kenan, ga nan. So a nan wajen sai kai pasting ɗin wannan key ɗin da ka kwafo kenan wanda kake so za ka yi pasting ɗin shi a nan wajen. Sai ka yi pasting ɗin shi kamar haka, gashi nan. Yawa, gashi nan mun riga mun yi pasting ɗinsa kenan. Sai ka danna next. Idan dai wallet ɗin da ka buɗe mai irin guda 12, mai private key ƙwara 12 ɗin nan ne, to ita za ta yi. Sai ka danna next ɗin nan, sai ka danna import now. So za ka ga wallet ɗinka ta riga ta buɗe kenan. Sai ka danna next, sai ka allow, sai ka danna next, sai ka danna next. Yawa, bayan ka gama waɗannan, za ka ga idan kana da kuɗi a ciki za ka gan su, idan baka da ma za ka ga komai da komai. So mu abin da za mu yi tunda mun riga mun yi importing ɗin wata kenan, za ka danna a nan wajen da aka ce maka allow ɗin nan, sai ka danna kan plus ɗin nan, sai ka zo ka rubuta Access, za ka ga Access ɗin ya fito. A shi nan kawai da kuke gani na farkon na Access Network, sai ka yi plus ɗin shi. So za ka ga ya bayyana, ka gan shi a nan wajen. Bara mu dawo mu yi all ɗin nan. So kun ga ga Access Network nan, idan muka yi ƙasa gashi nan, kuna ganin ba mu da komai a cikinsa, zero yake. So yanzu za mu je za mu turo Access Network daga wallet zuwa nan wajen insha Allah. Sai ka danna receive ɗin nan, sai ka yi copy address, gashi nan, sai ka bashi allow, allow, gashi nan, finish kenan. Sai ka zo ka yi copy ɗin shi kamar da kuke gani haka. Bayan ka yi copy, sai ka je a cikin asset ɗin da kake mining kenan, sai ka koma ciki, sai ka turo wannan asset ɗin zuwa wannan wallet ɗin kenan. So bara ta buɗe mu gani. Wannan asset ɗin tana da thumbprint, kuma tana da key, tana da tsaro yadda ya kamata. To idan ka zo nan, me za ka yi? Sai ka zo a nan wajen da aka ce maka more ɗin da ke ne kan nan guda uku, sai ka danna akai, sai ka danna network. So bayan ka network, me za ka yi? Sai ka zo ka danna send point ɗin nan, sai ka danna add, za su sa maka talla, sai ka danna akai. To bayan ka kasa ɗin talla, zai kawo ka a nan wajen. To sai ka zo ka saka wannan address ɗin da ka kwafo, sai ka saka shi daidai a nan wajen. Minimum abin da za ka iya cewa ga nan 0 4 ne, sannan 2, wanda yanzu za mu cire access guda ɗaya, za mu tura shi a cikin wallet kenan. To sai ka danna. Yanzu idan ka danna access point ɗin, za ka ga akwai point da yawa wanda za a ba mu dama mu cire a nan cikin wannan asset ɗin. Akwai Ethereum da Solana da BNB, kun san dai manya-manyan point ne waɗannan. So yanzu za mu tura asset ne, sai ka danna confirm transfer ɗin nan. A cikin yana processes transfer, sai ka saka key kenan. Wannan pin ɗinka za ka saka guda shida ne dama suke amfani da su, sai ka saka, sai ka jira. So kun ga transfer ɗin mu complete successfully, ta riga ta sauka. So kun dan zai a cikin wallet ɗin can yanzu muka buɗa ta, ba mu da komai a ciki. Bari mu dawo cikin mu duba mu gani ko wannan asset ɗin. Kun ga gashi nan asset guda ɗaya ya sauka. Kamar yadda kuke gani, idan muka dawo a nan, ga asset ɗin nan guda ɗaya ya riga ya sauka. Za ka iya turo shi gaba ɗaya idan kana so ka cire shi gaba ɗaya, za ka iya turo shi ya dawo a nan wajen. To wannan shine bidiyon yadda ake turo access network daga access zuwa nan wajen kenan. So wanda bai buɗe asset ɗin nan ba, za ku iya ƙoƙari ku yi rajista da shi. Na yi muku bidiyo yadda ake rajista, zan ajiye muku link ɗin bidiyon yadda ake rajista a description ɗin wannan bidiyo. Ina fatan za ku amfana da wannan bidiyo. Allah ya sa mu dace.